Ba mu tsaya da addu'a da katin zaɓe da muke da shi muka canja gwamnati ba, to haka za mu yi ta tafiya cikin masifa da bala'i. Bariya can shekara 3 da suka wuce an baki taliya da naira 5,000. Sun ƙare ko ba su ƙare ba? Sun ƙare? Ku saurara, duk inda kike tunanin gwamnatin tarayya yanzu ta shirya don ta zarce, ta shirya. Kwanan nan na kawo muku wani form, ban sani ba ko daga cikin kun fara receiving alert na namba da za a tracking a baki kuɗin. Ni dai sun turo min nawa gaba ɗaya da matana, kuma sun sanar da ni cewa duk wanda tana da wannan CSC original copy ki ajiye shi, saboda an kusa a fara program in ba da wannan kuɗi. Ko da ma ba a tura miki ba, to lalle duk wanda ya cika form ɗin nan, wannan serial number ɗin ya fito. Ni ka an tura min nawa. Campaign za a yi da shi. Ana so a gana mana azaban insecurity, yunwa, saboda a yi campaign da shi. To ko ana ha maza ha mata, mu tsaya mu ga cewa mun canja gwamnatin zalunci. Wannan yasa kuka ga nayi ta kira cewa malamai su fito su shiga siyasa. Ai kun ga an fara fitowa. Akwai wani malami a Sokoto, malami ne mai sunan shi ne, wani wanda ba shi da jikin nan, na Datta Bashir ne sunan shi, na haka ya fito a gwamna. To ina ƙara kira irin Bauchi, muna da Dattar Mansur Yalwako, don haka ya fito. A Kano muna da malam irin Aminu Daurawa, ya fito. Duk wani state da malami yake da awa kai, in tambaye ko wani abu, 'yan siyasan nan da malamai, waye fi capacity? Na'am, ka san cewa in ba don kuɗi ba, ko ni na fito shugaban ƙasa zan kada Tinubu? Wallahi zan kada shi. Na rantse da Allah, in ba don ya fi ni kuɗi ba, in ni na fito siyasa zan kada Tinubu. Saboda akwai inda Tinubu ya shiga ma a ƙasar nan ma ba a san shi ba. Don haka muna addu'a Allah ya zaɓa wannan shugabanni na gari. Ina so dukkan ku nan wajen ku zama wakilai kuma ku taya mu da addu'a. Ni ma na ɗiga ɗan ba kamar yadda na gaya muku. Bana na fito ɗan majalisan Gombe ta Kudu, Pantami, Bolari, gabar da yamma, Kumbiya Kumbiya, Jeka da Fari. Za mu fara da shi, kuma Allah ya ba mu nasara. Kuma za mu ci da giya muku irin waɗanda za ku zaɓa mana a garin Gombe. Kar ku yadda ku biyawa ne yana da kuɗi, wallahi zai sake kuɗinsa ne ya mai da kuɗin kuma a kanku. Sayan nagari, mai da kuɗi ina gida. Muna nan da ku a nan wajen, yanda kika ga an kawo min wannan takardar haka, haka za mu zo mu giya muku wa ya kamata ku zaɓa a gwamna. In kun ƙi ji, za ku je. Haka ne? Lokacin da ni ɗaya a Najeriya, ba na manta, wallahi zan iya cewa ni ɗaya na shafa wuya na jini, na ce kar a yadda a zaɓi wani a shugaban ƙasa. Na faɗa ko ban faɗa ba? Sanda aka mini sharri guda uku, na fi sati 2 zuwa wata ba na zama, ba na bacci, ba na cin abinci yadda ya kamata, saboda na haɗu da miyagu. Ina zanne a awa ɗaya sanda na receiving letter guda uku a garin nan, letter uku. A lokacin tamkar za a ɗauke kai, tamkar a lokacin za a eliminating na ma za a kashe ni, saboda na ce kar a zaɓi azzalumi. Kai, har Government House na garin nan sanda aka gayyace ni, aka kalle ni, aka ce me yasa na ce kar a zaɓi ne? Na ce Annabi ne ya ce kar a zaɓe shi. To tsoronsa nake ji? Allah nake tsoro. To don haka, haka za mu zo ku da list haka, mu ce muku gwamna wane ya kamata ku zaɓa saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza, tausayin shi akan al'umma, nema wa matasa aikin yi, kuma yana jan mutane a jiki, kuma shi na Allah ne, kowa nashi ne. Wallahi ba za mu giya muku ƙarya ba. Kin ganin nan har yanzu nake magana, idan na yi ƙarya azumi ne a bakina. Har yau da kike gani na, duk wani ɗan siyasa da kike gani da shi ko wani babba, ba wanda ya taɓa cire naira 5 ya bani, wai ganin yake nima mai kuɗi ne, mai bayarwa ne. Ana taɓa gaya muku da kullum Malam Albani yana min salarin naira 50,000. Yanzu kusan shekara 3 baya min, na rasa mai dalili. An gane ko? Yawwa.
Allah ya saka wa 'yan kwamiti da alkhairi. To, na yi shiru. An gane ko? To, su ma ganin suke kai ma mai bayarwa ne. Yanzu kwanan nan wasu suna gani domin ɗan siyasa, sai suke ganin cewa ya ɗauki kuɗi ne ya bani. Allah sarki rayuwa. Mu ganin da ake mana, a yi ta ganin mu a haka ɗin. Wani yanzu ganin yake cewa, ganin yake ko shugaban ƙasa na tsaya ma zan ci saboda kuɗi. To Allah ka kawo, Allah ka ba mu kuɗin. Ganin ake muna da kuɗi, to a yi ta ganin mu a masu kuɗin. Akwai dai na rufin asiri, mun gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Shekara 3 baya abubuwa da dama sun fi ƙarfinka. An wayi gari fa wani abun kawai sai dai a gode wa Allah. Ko kun san an wayi garin da zan iya zuwa Miyetti nan na yi firi kuɗu ba, in ba irin wannan bawan Allah Malam Aminu, Allah ya saka masa da alkhairi ba, ya lura ba, ya mai da ni da mashin ɗinsa har gida ba, da ƙafa nake takawa har gida, da ƙafa. Na sha na fito na zo ina muku karatu ana raha, amma ₦5 bayi da shi ba a yi cefe ne a gidana ba. Amma ba wanda kake giyawa, ba ka kai kukanka wajen kowa ba. To an wayi gari irin wannan, yau da gobe Allah ya sa ka zo ka fi ƙarfin irin waɗannan abubuwan, sai ka gode wa Allah. Muna gane wanda kyau? Yawwa. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana ga wata.